Kanmu ta goma shi mu riƙe manzan Allah, mu kyautata alaƙar mu da Rasulullah.
Mecece da'awar Sharif Sani? Da'awar Sharif Sani abubuwa guda biyu ne: a so manzon Allah, a bi manzon Allah. Nabi na cewa man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda yake so na yana tare da ni a aljanna. Allah kuma yana faɗa cikin suratul Nisa'i, wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon Allah biyayya, haƙiƙa yayi wa Allah biyayya. Allah ya ga ya hukunta mu so manzon Allah. Wannan shine kira da kuma da'awar Sharif Sani. Muna son shi sani saboda yana son manzon Allah. Duk wanda kaga yana son sa, yana son sa ne dan yana son manzon Allah. Duk wanda kaga yana kin sa, to yana kin sa ne dan yana kin dan wannan kin shi in yana kin manzon Allah. Mutum ne shi zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure, amma dole ne a bi manzon Allah in dai ana son a dace. Allah ya ga ya gama hukuntawa, yana cewa fala wa rabbika, sai da Allah ya rantse, ya rantse, ya rantse, yana cewa la yu'minuna, ba za ku taɓa zamowa masu imani, masoya Allah, masoya manzon Allah ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Har sai idan annabi ya hukunci a tsakaninku, sannan kuka ji a ranku kun yarda da wannan hukuncin. Matukan ba ku yarda da wannan hukuncin ba, to wallahi ba ku zama masoya Allah ba, ba ku zama masoya manzon Allah ba. Kawai idan annabi ya hukunci, wa yusallimu taslima, ku sallama kawai, ku miƙa wuya, daga nan ne za ku zama masoya Allah, masoya manzon Allah. Allah ya ga hukunta, kuma wannan bawan Allah wannan shine kiransa.